أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Alhamis daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab wanda ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Idan ba a manta ba, muna ci gaba da karatu a cikin suratu Al-Mutaffifin. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 28 ko? Wato Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa mana sakamako da tanadi da yi wa bayinsa da ake kira al'abrar, bayi masu biyayya, masu ɗa'a, masu girmama Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsu da ibadunsu da ayyukansu, da aka Ubangiji ya musu sakayya da gidan aljanna. To daga nan sai ya ɗauko mana labarin ɗabi'a ta mutanen banza, ɗabi'a ta arna, wadda kuma za mu ga a irin waɗannan ɗabi'o'i akwai mutanen da ba arna ba ne, amma suna sajewa da irin ɗabi'u na arna har a cikinmu. Malam, karanta mana su ji.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Ubangiji maɗaukaki ya ce, innal ladhina ajramu, lalle waɗanda suke aikata manya-manyan laifuffuka, kafirci, zalunci, ta'addanci, kanu minal ladhina amanu, sun kasance a ɗabi'arsu duk sanda suka ga masu imani, duk sanda suka ga mutanen kirki, ya taghamazun, sai su yi ta zinɗansu. Kun san zinɗe?
Eh, me zinde? Akwai zinde, akwai yafici. To me zinde? Yawwa, ko da baki ko da ido. An gane ko? Ko da baki ko da ido. Shi yasa Allah ce wailul likulli humazatin lumaza. Wanda za ga mutanenmu ko a magana suna yi ba daidai ba ne ba. Ai kaga da Allah ce wailul likulli humazatin lumaza, ai ya bambance wanda yi da gaske da wanda yi da wasa. Sam shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar fatahu Makka akwai wani kafiri da ya so a kashi. Sai kafirin yayi maza ya zo ya miƙa wa annabi hannu zai yi mubaya'a, sai annabi ya jinkirta hannun. Ya sake miƙa hannu, annabi ya ƙi ba shi hannu. Ya sake miƙa hannu a na uku, sai annabi ya ba da hannu. Sai annabi ya ce ai na yi tunanin cikinku wani zai yi maza ya farmake shi. Sai sabon ya ce wa annabi to ya Rasulallah, ai ko da da ido kayi mana irin sigina ɗin nan. Sai annabi ya ce ba daidai ba ne annabi ya zama maha'inci, ba daidai ba ne. Saboda haka a daina haka. E ga wani zai kashe maka ido magana yi, wani zai yi da baki, duk ba daidai ba ne. Ko da wasa ka daina, ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Yawa mutumin kirki yes yes, no no, a san ka a san sana'arka. To ɗabi'ar wa'annan arnan shine duk sanda innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhaku, duk sanda suka ga masu imani sai ai ta musu dariya, dariyar darara, dariyan isgilanci. Eh, ba kun ce ku ne musulmai ba? Eh, ga masu imani kenan, kaga yan aljanna, kaga mutanen Annabi Muhammad, kaga kaza, sai ta dariya. Wa idza marru bihim, idan mu'minai suka zo wucewa ta inda su kafirai ke zama, ya taghamazun, sai su ta zindan su, sai ta kashe wa juna ido, ana ga mutanen nan, ai ko da baki ko a kashe ido, ci ai ka gansu nan. Shine malam da ya zo fassara ya ce yastahzi'una bil mu'minin, suna yi wa mu'minai ba'a, wa yaskharuna minhum, suna musu izgilanci, wa idza marru bihim yataghamazun, in mu'minai sun zo wucewa ta inda suke zama sai su ta zindan su. Malin ya ce min al-ghamzi, daga kalman al-ghamzu ne, shi ko al-ghamzu wa huwa al-isharatu bil jufuni wal hawajib, shi ne kai wa mutum ishara da gira ko kai mai ishara da marfin ido, a kashe ido ko a karkaɗe gira. Duk makirai sun iya wannan, wallahi duk makiri ya iya. Akwai wanda shi kusan duk jikin shi ba rawa yake yi, eh, ko ina yana iya kadawa, kuma in yayi ishara sai makirai ƴan uwan shi su fahimci saƙon da yake bayarwa. To in mu'mini suka zo wucewa sai su ta ishara irin ga su nan fa, Ahlus sunnan kenan, ƴan izala. Ko ba haka ba ne? Ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki. Wato ɗabi'ar arna shine jifan muminai da mummunan laƙabi. To kuma wannan ɗabi'a ce ta mutanen banza, su jefi duk wani mutumin kirki da mummunan suna ko da mummunan laƙabi, a yi ta kiran shi da wannan. Ba laifin tsaye musu ba balle na zaune. Laifinsa shine ya bambanta ko ya barranta daga abin da suke aikatawa na laifi. Irin abin nan da Laraba ke cewa ramatni bida'iha wan sallat, ta jefe ni da cutan da ke jikinta, ita sai ta zuƙe. Ma'ana abin da Bahaushe ke cewa wai mai kashi ne yake yi wa mai dariya tusa. Eh, mai kashi sai yi wa mai dariya, sai yi wa mai tusa dariya. Wanne ne ya fi aibi, tusa ko kashi? To amma shi baya ganin aibinsa. Su gasu suna kafirci, suna bautan gumaka, suna abubuwan da hankali lafiyayye ma yana kyamarsa, amma kuma suna zagin muminai, suna musu izgilanci, suna yi musu ba. Ubangiji ya ce Yu'ayyiruna, malan kai ya ce yu'ayyiruna bil islam, sai su dinga aibanta musu da musulunci. Kaga 'yan sabon addini, 'yan sabon addini, 'yan tawayen addinin gargajiya, 'yan tawayen addinin iyaye da kakanni. Wa yu'ibunahum bihi, suna aibanta musu da musuluncin da suka shiga. Allah ce wa idan qalabu ila ahlihim, idan su kafiran kuma suka koma gida wurin iyalansu, in qalabu fakihin, sai su koma suna murna, suna alfahari, suna hira da mata, a kawo apple, a kawo kayan daɗi ana ci ana, ai da kun ganni da su Bilal, ai na cicci mishi, na tofa mishi miyau, ai da kun ganni da Muhammad hararsa na yi. Suna alfahari, suna cika baki, suna jin daɗi. Ai raja al-kuffaru ila alim, idan kafiran suka koma wurin iyalansu a gida, min majalisihim, daga majalisansu, in qalabu fakihin, sai su koma suna masu murna. Ai mu'jibina bima fihi, suna masu jiji da kai, suna masu takama da matsayin da suke a ciki. Mutalazzizina bihi, suna jin daɗin haka. Yatafakkahuna bi ta'ni fil mu'minin, suna jin daɗin sukan mu'minai, zagin mu'minai, aibantawa mu'minai. Walistiza'u bihim, da yi musu izgilanci da ba'a. Shi yasa ba ɗabi'ar mumini ba ne ba'ance ba'ance. Yanzu za ga ko a zamantakewar wani na fama da mudun masara, sai kawai gan shi kaje, kai wani kana jin daɗi ba, wallahi wallahi garin nan da ku take yi, mulkin nan naku ne, kuma ya fi kowa shan bakar wahala. Ba daidai ba ne mumini yi wannan. Yawa in za ka yi wasa akwai wasa mai ma'ana, amma kada ka yi wasa wadda za ka shiga zuwa ga taɓa baƙin ciki ko damuwa da mutum yake ciki, alhalin kuma kai ba taimakonsa za ka yi ba. Kun fahimta ai? Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin, su wa'annan kafirai da suke aibanta wa mu'minai. A mun tsallake aya ko? Wa idza ra'awhum mana qalu inna haula ila dhalu. Wai suka ga mu'minai su kun ga batattu. Wa idza ra'awhum, su kafiran in suka ga mu'minai, qalu, sai ka ji suna faɗa a tsakaninsu suna inna haula ila dhalu, lalle wa'annan su ne batattu, sun bata. Wace bata kenan? Sun bar addinin iyaye da kakanni. Saboda ka'idar su ce idan aka ce su zo su ba Allah, sai su ce inna wajadana aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Wa kadhalika ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutarafuha inna wajadana aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Dabi'ar arnani, duk sanda za a kira su, duk sanda za a yi musu wa'azi, hujjansu shine mu akan haka muka sami iyayenmu, mun tashi mun tarar da iyayenmu suna kaza, da haka mu layin iyayenmu za mu bi. To ina so ka buɗe kunnanka ka fahimci wannan hujja ce ta arna. Na daɗe ina yi, bai mai da abu addini, kuma bai mai da abu daidai. Haka na tashi na ga ana yi a gidanmu, haka na tashi na ga ana yi a garinmu, haka na ga ana yi a ƙabilarmu. Ba hujja ba ne. Hujja shine in ya tabbata Allah ko manzo suka yi umarni, ko kuma wannan abin bai yi karo da wata ƙa'ida ta Ƙur'ani ko hadisi ba. To kuma duk mutumin da ya zama ɗan gargajiya, ɗan gani kashenin al'ada, yana da wuya ya bi gaskiya. Shi yasa kullum in aka faɗa abin da baka sani ba, ka roki Allah, ka ce Allah ka buɗe min ƙirjina, ka bani ikon fahimtar abin da wani yake gaya min in gaskiya ne. Kada ka toshe kunnanka, kada ka rufe zuciyarka, ka ce kai ba za ka saurara ba. So idan kana yin haka da gangan, to gaskiyar tana iya zuwa kuma Allah ya hana maka karɓarta. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim, su wayannan kafirai ba wanda ya aike su akan muminai hafizina, su zama masu tsaro, su zama 'yan sa ido, Ai ursilu ala almuslimina min jihatillah, ba wanda ya aiko su daga gurin Allah akan musulmai. Ku sa musu ido, me suke yi, me ba su yi ba, me suke ciki. A'a, muwakkilina bihim, ba wanda ya wakilta su, yahfazuna alaihim a'malahum, dan su je su dinga yi musu gadin ayyukansu. To kuma ko kai musulmi, kai ma ba wanda ya aike ka. Shi yasa kai mai wa'azi yi wa'azi, ka bar mutane da ubangijinsu. Ubangiji shine mai zuciya, shi yake mallakar zuciya, shi yake jefa gaskiya a zuciyar da ya so ta karɓi gaskiya, ba wa'azinka ba ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kore shiriya na taufiki a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai annabi baka isa ka shiryatar da kai wanda kai kake so ba, wallahi baka isa ba. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah ke ba da shiriya ga wanda shi ya ga dama. Amma a wani guri Allah sai ya ce wa annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Nan ya ce baka shiryarwa, nan ya ce kai kana shiryarwa. Can da ya kore shiriya ga annabi, shiriya na taufiki, Allah ya bawa gam daga tar ya dace ya karɓa abu, wannan nufi ne na Allah. Amma kai mai wa'azi an baka dama ka yi bayani, an baka dama ka yi kira, Allah ya baka wannan dama ka yi amfani da duk hikimomin da za ka yi, amma karɓuwar na Allah ne. Shi yasa za ka ga ai wasu sun rayu da annabi, sun ga haihuwar annabi, wasu ma jininsa ne, amma ba su yi imani da shi ba. Allah ya dode ƙofar karɓan shiriya a kansu. Kai ka zo bayan wucewan annabi da shekara 1000 da ɗaruruwa ya baka imani, kana jin da dukiyarka da iyalinka da rayuwarka za ka iya salwantar da su don manzan Allah. Shi wannan ba zaɓi ba ne daga Allah. Shi ya sa wani lokaci wallahi duk fita da duniya in kana da tunani ka zauna ka kalli zaɓin da Allah ya maka, kai ɗan waye, iyayenka su waye, su waye ƙabilanka, amma ya ɗauko imani ya baka. Ga wani yaransu ɗaya da annabin, gidansu ɗaya da annabin, yana da alaƙa da shi ta ɓangaren dangantaka, amma Allah ya hana mishi imani, kai ya baka. To wace kyauta ce ta kai wannan? Dole ka dinga godiya ga Allah. In kana godiya sai ya ƙara maka, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka basira, ya ƙara maka annuri, kuma ya tabbatar da digadiganka. Duk yadda za a kada a raya, Allah ba zai tabar da kai ba. So ƴan uwa, Allah ya mana ni'ima, ya ba mu imani, mu riƙe shi gamgam. Duk abin da Allah ya ba bawa, in dai ba imani ba ne, to ya wahalar da kai. Amma idan ya baka imani, wallahi duk abin da ya hana ka alkhairi ne gare ka. Ina fata kun fahimta. Sai Allah ya ce fal yawma
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Wato ƴan uwa, shi yasa mu yi haƙuri a wannan rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce mu da abokanan zama. Za a tsangwame ka dan addini, za a ƙi ka dan addini, za a kyare ka dan addini, i addini dan Allah. Amma akwai ranan da reshe zai juye da mujiya. Shi ya maka dariya a duniya ya more. Akwai ranan tabbata, ranan da bayi za su koma ga Allah. Wannan isgilancin da ya maka, wallahi za ka rama. Shi ne Allah ya ce fal yauma. Saboda haka a yau, al yauma a nan ranan alkiyama, bayan an yi hisabi na aljanna ya tafi aljanna, na wuta ya tafi wuta. To a wannan ranan allazina amanu minal kuffari, waɗanda suka yi imani game da kafiran da suka yi musu dariya a duniya, Suka yi musu izgilanci, suka jefe su da munanan laƙubba da munanan sunaye, yadhakun, su ma za su yi wa kafirai dariya. E, za a yi dariya. Baka ji Allah madaukakin sarki ya ba da wani labari a suratu as-safat in ban manta ba ko? Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin, a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, qala hal antum muttali'un, fattala'a فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. Bayan an shiga aljanna, ‘yan aljanna za a haɗu. Allah ka haɗa mu yadda muke haɗuwa a nan. Eh, za mu zo wata ranar Allah da muna labarin ka tuna tafsirin asuba, ka tuna ran da Alhaji Sa'adu ya zo a makarari ya zauna a waje, malam ya ce ga guri a ciki, a yi dariya. To a lokacin za ka tuna Cuku da Kiristofa waɗanda suke muku izgilanci, ko kuma tsohon kwastoma na Lagos ɗin nan ko na Kwatano, ko ba haka ba? Wala za ka tuna shi, sai ka ce a akwai wani abokina a duniya, tun muna duniya muna tattauna maganan addini da shi, shi yana ƙaryatawa. Akwai lokacin da ma muke magana da shi ya ce kai, wai kai a tunaninka in an mutu an zama kashi ana tashi? Sha ni ban yadda ba. To sai shi wannan dan aljanna sai ce hal antum muttali'un, ko mu leƙa ne? Sai kawai a fito da hoton, ga jahannama, ga cukucan yana gasuwa. Eh, idan ya hango shi sai shi wannan ya ce da shi, idan ya ce a hal antum muttali'un, fara'ahu fi sawa'il jahim, zai hange shi can tsakiyar wuta, ana dumama shi, ana dukan shi, ana ba shi ruwan tafashe, yana wahala. Sai shi wannan abokin ya ce tallahi in kitta la turdin, da na bi naka ni ma da na halaka, da yanzu muna tare da kai kenan ciku la turdin. Ya ce to ni kan nagode, walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Kenan ba din ni'imar da Allah ya yi mun, ya zaɓe ni dan aljanna, ya bani musulunci da imani, ni ma da yanzu ina cikin wuta kenan tare da kai. Ba kai ka ce ba za a mutu ba, in an mutu ma ba za a yi azaba ba, to yanzu ni da kai wa yake cikin azaba? So a lahira za ka ga duk wani matsiyaci da ya caccake ka, ya tsangwame ka akan addini, ya yi maka isgilanci, to akwai ranar ƙin dillanci. Falyawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun. A wannan rana masu imani su ma za su yi taiwa kafirai dariya, yadhakuna min al-kuffar, za su yi tawa kafirai dariya, hina yarawnahum adilla, sanda suka ga kafirai cikin kaskanci, sun kaskanta, maghlubin, an rinjaye su, kama dhahikal kuffaru minhum fi dunya, kamar yadda kafirai suka yi ta sheƙa musu dariya a duniya, to a lahira za a rama. Gara shi watakila akan benci ne yake zaune a duniya yake maka iskanci, to kai bari ka ji, kai kana kan bi alal ara'ik yanzurun. Mu'minai na kishin gide akan gadaddaji irin na alfarma, ga kayan marmari ana ci, ana kallo, ana annashuwa, ana kallon arne yana cin kwakwa, ana ta sheƙewa da dariya. Ay yanzuruna ila a'da'illah, suna kallon maƙiya Allah, wa hum yu'azzabun, a lokacin suna shan azaba. Wal mu'minuna munta'imuna 'alal ara'ik, daidai lokacin mu'minai suna cikin ni'ima akan gadaddaji, an shagaltu, ga giya, ga nono, ga zuma, ga kayan marmari kala-kala, varieties, wa utubihi mutashabiha, ai ta zuwa musu da shi varieties kala-kala, daban-daban daban-daban, babu karewa, babu gajiya. Kuma duk wani abin da zaka ci kumatu ba zai zazzago ba, Ka san a duniya in daɗi yayi daɗi sai ga kumatu kuma bayan ya kumbure sai kuma kaga ya fara ciki da falo. To daɗin aljanna ba haka yake ba. Sam, wallahi sam, kana nan kawai kullun ƙara zama matashi kake, ƙara zama mai ƙarfi kake, ƙara zama kyakkyawa kake, ba furfura, ba tsufa, babu sumbatu, babu bacci, babu gajiya. Kai jama'a, ku yaƙi zuciyanku, kai kar a zo a shiga wannan gidan ba mu ba. Shi yasa ka zauna ka kalli rayuwar nan da kyau. Yanzu wannan azumin yaushe aka fara? Tafsirin nan yaushe muka fara? Yanzu muna maganar rufewa. Wanda ya ci riba ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi. Wanda ya yi sallan asuba ya gudu ya yi bacci, kai da ka zauna ba dai kuke ba, ba dai kuke ba. Shi Allah ba azalimi ba ne, ba yadda za a yi wani ya fi ka aiki dan kawai kuna musulmai wai kuma a je lahira matsayin ku ɗaya, wallahi ba zai yiwu ba. Ko a duniya ma ba mu zama ɗaya ba, sai a aljanna ba zai yiwu ba. Shi yasa ba a bari wani ya shiga gidan wani, akwai dai mahaɗa tunda ba a bakin ciki. A wai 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 dan kama ne yake wa mata waƙa, wai matan zamani ku fi mu tuƙi, mu kuma mu fi ku loma. A ina fa za ta sabu, ina fa za ta sabu? Ai wallahi ba za ta sabu ba, sam wa sam sun ba sam sam. In za ka ba Allah ya kai dan uwa na, zo ka ba Allah. Duniya gidan aiki ne. In kana so ka huta ka yi bacci, ka bari za ka mutu. Yau a ƙarƙashin ƙasa akwai wanda ya yi bacci sama da shekara 10,000, yana na a ciki. Ni da kai da muka rage, wa ya san shekara nawa zai yi a cikin kabari? So ba Allah gaji a yanzu, wallahi akwai ranar hutu. In an shiga kabari ba sallah, ba azumi, ba zaman tafsiri, ba komai, zama ne zaman dirshan har zuwa lokacin da Allah zai tashi duniya. To kai ka da kanka, an bata maka lokaci da wayar hannu, an bata maka lokaci da kalle-kallen banza, an bata maka lokaci da zaman majalisa. A zaman majalisa kana iya awa 2 awa 3 a yi musu, a zagi gwamna, a zagi shugaban ƙasa, a zagi malamai, a zagi maƙwabta, a kalli 'yan mata, a ci mutuncin wani. Kuma ka zo shi kenan kuma ka je lahira kana ganin ka haye? Never. So 'yan uwa, ku mu yi haƙuri. Shi yasa kaga Allah da ya yi mu shi da kanshi ya ba mu haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ku yi haƙuri wajen bin Allah. Isbiru wa sabiru, kuma ku jure, ku jajirce wajen barin sabawa Allah. So haƙuri, ba mu zo masallaci ba sai da muka yi haƙuri. Baccinka ka bari, hutunka ka bari, Allah ba zai bar wannan abin ya tafi a banza ba. Da haka ƴan uwa mu jajirce, kuma duk abin da za ka yi ka nemi yardan Allah, kaka nemi yardan mutane. Ɗan adam bai da garanti, zai yabe ka yau, gobe ya zage ka. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce hal shin thuwibal kufaru, an saka wa kafirai ma kanu yaf'alun, da irin aikin da suka yi wa muminai a duniya, shin yanzu an rama ko ba a rama ba? Allah an rama. Ramakon gayya ya fi gayya zafi. Yawa sadda ake maka izgilanci babu daɗi, amma lokacin da Allah ya zo ya fitar da kai ya baka dama akan mai maka dariya, to kai in kai mai dariya ya fi jin zafi fiye da kai zafin da ka ji sanda yake maka. To dariyar da mumine za su yi wa kafirai a lahira dariya ce wadda za ta bakanta musu rai, kuma ba abin da za su yi. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna shajarataz zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghli al hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim. Sai a ce dhuqu innaka antal azizul karim. Ana bashi kashi ana sa kaman kurtun soja ne a tumbike general, a sashi ya sashi gwale-gwale ko ya masa bulala. Yanzu ba bulalan ba ne zai yi mai zafi. Kurtu wanda in oga ya zo wucewa kaman ba su da numfashi, kowa ya ɗauke, yau shi yake ƙasa-ƙasa da shi. To yanzu ɗan wuta ana ɗanɗana masa kuma ana sorry sir.
Wani zai fi maka zafi. Kaga wannan shine ƙarshen wulakanci da tozarci. Allah ya kare mu. Malin ya ce ai waqad ai qad waqa'a al-jazaa'u lil kuffari bima kana yaqa'u minhum fid dunya. Al-jazaa'u lil kuffar, sakamakon da aka yi wa kafirai a lahira, qad waqa'a, ya faru ne bima kana yaqa'u minhum fid dunya, da irin abin da ya kasance yake faruwa a duniya suke wa mu'minai, min ad-dhahiki, na dariya, na darawa, min al-mu'minina, ga mu'minai, wal istihza'i bihim, da yawa mu'minai izgilanci da ba. So Allah ya kare mu. Sai sabuwar sura, suratul Inshiqaq, suran tsatsagewa. Na'am.
A wannan ayoyin ƙarshen nan ne da an hada magana akan kafirai. Na iya musulmin da suke ma ɗan uwansu izgilanci saboda kila aƙidarsu ba ɗaya ba. Kuma irin wayannan fa.
To ai matsalar shine idan aka je lahira akwai kamun gada za a yi. Ka zagi mutum, ka danganta mai abin da bai yi ba, ka masa ƙazafi, kai ma musulmi ne, to ai za a haɗu a kotu. So yanzu idan aka zo kotu, ga ɓarawo, ga mai kaya, ga alƙali. Shi kuma alƙalin bai san cin hanci ba, kuma baya tsoro baya shayi, shine Allah. Za a zo kana bin shi bashi, ya ce min ni kaza ne, ya ce da ni ni maƙiyin annabi ne. A wallahi ka daina matsawa kanka. Ai babu wawa irin wanda ya damu wai mutum ya yarda da shi. Kai ka yi abin da za ka yarda da Allah, kowa ya zage ka, in dai baka fusatar da Allah ba, baka da matsala. Amma matsalar kai mai ce ma wane makiyin annabi, ka tanaji ansar ka. So yanzu an zo gaban Allah babu hujja, to yanzu kaga za a biya ka hakkinka, dameji. Idan ma yana da sallan da aka karɓa kenan, ko azumi ko wani aikin alkhairi, in babu to kai sai a waiwayo ka, ai ka taɓa kurakurai, ka taɓa zunubai wanda baka dace da rahaman an gafarta maka ba, da haka sai a ɗebo laifuffukanka a lafta masa. To wataƙila kuma ba kai kaɗai ya cakala ba, ya cakali mutane da yawa. Shi sa ‘yan uwa ku dinga sa wa harshenku kwaɗo da linzami, ka dinga yi wa bakinka birki. Duk abin da za ka faɗa to ka yadda duk ran da Allah ya tsaye da kai za ka iya maimaitawa, kuma kana da dalili. Amma ka kawai da'awa ka ce wane kaza, su wane kaza, su wane kaza, a'a, kai da aka danganta maka abin da baka yi ba, wallahi tallahi kar ka damu, kar ka damu. Sunnar Allah ce a duniya. Wasu Allah ya musu arziki na sharri, ya iya ƙarya, ya iya ƙazafi, ya ƙirƙiri magana ya faɗa akan wani, wai kawai burinsa ya ɓata ka. To kuma duk abin da za ka yi wanda Allah bai ɓata ba, ba kai saka ɓata shi ba. Ai ko tsinuwa Allah ke lalata mutum, ba bakin mai tsinuwan ba. Yanzu idan ka ce Allah ya tsine wa kaza, ba kalmar ka da ka faɗa na Allah ya tsine wa kaza shi zai tsinantar da shi ba. A'a, shi Allah ne idan ya karɓa ya amince ka zama tsinanne ko ya zama tsinanne, to sai ya la'anci abin. Haka ba bakinka ba ne da zai ce Allah ya maka albarka sai mutum ya yi albarka. A'a, in ka ce Allah ya maka albarka, to kuma sai ya dace Allah ya so ya yi albarkan sai ya sa ma abin albarka. Shi sa kar wani ya baka tsoro, wallahi kar wani ya baka tsoro. Yadda kaga ka zo duniya ba wanda ya duro da kai sai Ubangijinka, to haka ba wanda ya isa ya hana ka rawar gaban hantsi, ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Yadda kake bako haka yake bako, yadda kake mai tafiya haka yake mai tafiya, yadda yake da arzikinsa haka kake da arzikinka. Yanzu gari ya waye, Allah ya baza arzikin kowa a nan, kowa bai san me zai samu yau ba daga nan zuwa faduwar rana, kuma kai ba kai saka hana wani ba. Yau in baka da arziki a Mina, Ka tashi baka da ajandan tafiya, sai tafiya ta duro maka da azhar, sai da kai ce fa nan buɗe baki kam, ashe baka ciki, mata da yara ne. In Allah ya ga dama ma sai ya makalar da kai can, kai baka a Kaduna, baka a Abuja, mota ta lalace, ga magariba ta yi. Ashe ya sunan ƙauyen nan da ake kidnapping ɗin mutane can hanyar Kaduna nan? Eh, in ka wuce Jere, eh, Katari, eh, ashe a Katari ne. Kaga ka yi Katari, a Katari zaka sha ruwa. Wani abu sai Allah. Shi sa ƴan uwa, kar ku yi juna hasada, kar ku yi juna bakin ciki, kar kuma ku antari juna akan san zuciya. Yau ko abu ba daidai mutum yake ba, shari'a ba ta baka lasisin ka zauna ka zage shi ba. Umarnin da ta maka, je kai masa nasiha. In ba za ka iya ba, gaya ma wanda zai je ya masa nasiha, ya masa nasiha. Amma in ka zauna kai da shi, ka ɗauki haƙƙinsa, kuma wallahi sai ka biya. Shi sa ‘yan uwa, sallah da muke yi, wasu za su je su biya bashi da shi. Zikirin da kake yi, za ka je ka biya bashi da shi, in ma an karɓa kenan ba. Karatun Ƙur'ani za ka je ka biya bashi. So waye ce ka zauna ka zagi mutane? Waye ce ka yi maganan wani? Waye baka dama? Waye baka dama? Kuma yau shine ɗabi'ar mu. Ka wuce da mota, an zage ka. Ka wuce da kafa, an zage ka. Baka je kasuwa ba, an zage ka. Ka je kasuwa, an zage ka. Wannan bai ita ce duniyar. Shi yasa kai ka san kanka, kuma ka san me kake yi. In ka san kanka, ka san me kake yi, duk surutu mai surutu baya damunka. Allah ka yafe mana. Muna da lokaci? Za mu shiga suratul Inshiqaq. Suratu al-Inshiqaq. Wannan sura haka ta shahara da wannan suna na suratu al-Inshiqaq. Akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisin Abu Rafi'. Abu Rafi' ya ce ya yi sallah a bayan Abu Huraira radiyallahu an, sallar Isha. Sai Abu Huraira ya karanta wannan sura, idza sama'un shaqqat. Da ya kai gurin wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, sai ya faɗi yayi sujada. Sai na ce da shi, wannan sujadan menene? Sai Abu Huraira ya ce da shi, na yi wannan sujadar yadda ka ga na yi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana muna sallah, annabi ya karanta idan sama'un shaqat, da ya zo gurin sai ya faɗi ya yi sujada. Shine ni ma yau da nake karatu na zo gurin da tuna mun yaka da annabi, na faɗi ne sujada. Kaga ba zan daina yin wannan sujadan ba har sai Allah ya haɗa ni da annabi. To wannan sura tana da gurin da ake mata sujada. Kamar yadda ka sani, a cikin Alkur'ani mai girma akwai gurare da ake yin sujada. Gurare 10 malamai sun haɗa kai, ba wanda ya saɓani. Guri biyu suka yi saɓani. Sannan akwai gurare guda uku shi ma wanda akwai ɗan kace na ce na malamai, wadda za mu biyo a gurguje haka mu wuce. Wayannan gurare 10 da duk malamai suka yi ittifaki, ba wani malami da ya saɓani akan sujada, su ne gurare 10. Na farko, ƙarshen suratul A'raf, inda Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna, innal ladhina inda menene, innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Suratul A'raf. Guri na biyu, suratul Ra'd, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Haka ne ko? Guri na uku, suratu An-Nahl. Suratu An-Nahl, inda Allah ya ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun.
Guri na huɗu, suratu Isra, suratu Bani Isra'il, can kusa da bakin boda. Wace aya kenan? Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Guri na huɗu kenan. Guri na biyar, suratu Maryam, inda Allah madaukakin sarki ya ce abin inda Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Dan ƙarshen ayan da Allah ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujadan wa bukiya. Guri na biyar kenan. Guri na shida, suratu Alhajj. Alam tara anna Allah yasjudu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Alam tara anna Allah yasjudu lahu ma fi samawati wa fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adab. Sai ya ce wa man yuhinillah fama lahu min mukrimin inna Allah yaf'alu ma yasha. Wannan ina gaya muku inda babu saɓani ne gaba ɗaya. Guri na shida. Daga nan sai suratu Al-Furqan. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Guri na bakwai kenan. Daga nan sai suratu As-Sajada. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Guri na nawa kenan? Na yi tsallake, ba shine ba, suratul Namli. Suratul Namli muka tsallake. Suratul Namli inda yake cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Shine guri na takwas kenan ko? To yanzu sai na tara, shine suratul Sajada. Inna yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sai guri na 10, suratu Fussilat. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yusabbihuna al-laila wan-nahar wa hum la yas'amun. Yusabbihuna al-laila wan-nahar wa hum la yas'amun. Sai ka faɗi kai san su wayannan gurare 10 cip cip babu saɓani tsakanin malamai, amma suna saɓani a wuri biyu a wayannan ɓangarorin. Akwai wanda suke cewa an fifita suratul Hajji da sujada guda biyu a ƙarshenta, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wasu na ganin za a yi, wasu na ganin ba za a yi ba. Sai kuma na suratu Sad, isan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wadda wannan Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi lokacin da ya zo wannan ayar ta suratu Sad, inda yake cewa wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Muhammad bin Abdullah ya ce Muhammad bin Ubayd at-Tanafisi ya zanta masa, wanda shi wannan at-Tanafisi ɗalibi ne na Mujahid, Mujahid kuma ɗalibi ne na Abdullahi ɗan Abbas. Suka yi magana, suka tattauna akan sujada na Sa'ad. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce da shi, ya ce wa Abdullahi ɗan Abbas, to ni ban ga dalilin da za a yi sujada a suratul Sa'ad ba. Ai Annabi Dawud ya yi sujadan ne a babin godiya, ko ka ce a babin tuba, domin Allah maɗaukakin sarki ya bamu Labarin wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasiman bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahida faqala akfilniha وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Wato Annabi Dawud ne wasu suka kawo ƙara. Wannan yana da awakinsa guda 100 ba ɗaya, wannan yana da guda ɗaya. Sai shi mai 100 ba ɗaya sai cewa mai guda ɗayan, ka yi min lamuni ka bani ɗayan haɗa da wannan, zan dawo maka da ita. To ka san sha'anin mutane. Sai kuma yake ƙoƙarin ya yi masa kora kyace da gashi daga taimako, ni da nake da guda ɗaya. To aka zo aka kawo ƙara. Shi wannan sai ya fara bayani, ya ce inna hadha akhi lahu 99 na'ja, wannan ɗan uwana ne, yana da awakansa guda 100 ba ɗaya, waliya ni na'ajatun wahida, ni kuma guda ɗaya nake da shi. Faqala akfilniha, sai ce kai min lamuni ka bani, zan hada da wa'annan zan mayar maka. Wa'azzani fil khitab, ya ci ni da baki, yayi ta min bayani sai da ya gamsar da ni. To shi ya faɗa bai ji na wancan ba, sai yanke hukunci, ce laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji, ai ya cuce ka, dan me zai ce ka bashi akuyar ka guda ɗaya, kai da kake da guda ɗaya ka haɗa da nashi? Ya ce wannan daman ɗabi'an masu hulɗa da juna ke cuta kaza kaza. Sai ya tuna, ha, ai wannan ne bayanin abin da ya faru, bai ji na wannan ba, me yasa shi ya karɓa? Sai ya san Ubangiji ya jarabce shi, shine sai ya faɗi ya yi sujada. Da haka wasu daga cikin malamai suke ganin ba a yin sujada idan an zo an karanta wannan aya, kamar yadda Allah ce wa kharra sajidan wa ana, ya faɗi ya yi wa Allah sujada, ya tuba, ya koma ga Allah. To sai shi Mujahid ya ce me dalilin yin wannan sujada? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, baka karanta Qur'ani bane? Yace na karanta. Yace to baka karanta inda Allah ya ce wa min dhurriyyatihi Daud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin wa min abaihim wa ikhwanihim wa dhurriyyatihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi wa law ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun ulaika alladhina atainahum al-kitaba wal hukma wan nubuwwa fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Abdullahi Abbas ya ce to baka karanta wannan ba, baka ji sunan Dawuda a can ba? To ai da Allah ya zubo sunayen annabawan ya faɗi matsayinsu, sai ya ce wa annabi waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryatar, don haka ka yi koyi da shiryarsu. Ya ce to annabi da ya zo karanta ta ya faɗi ya yi sujada, don Allah ya ce da shi ya yi koyi da annabi Dawud. Ina fata kun fahimta. To sai kuma sujada na al-mufassal, shi ne abinda ya taso daga izifi 10 ƙarshe, ko ka ce daga suratul hujurat ko daga suratul qaf, ƙarshen suratu wan Najm, fasjudu lillah wa'budu, da kuma wannan surar da muke ciki, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudu, da kuma wasjud waqtarib. A wace sura? Suratul alaq, suratu iqra, da ana faɗa. Mumtaz. So wayannan su ne gurare wanda in ka tattara akwai wurin sujada 10 nawa kenan? Ga 10, ga 2, ga 3, 15. To idan mun cire guda ɗaya na suratu alhajj na ƙarshe zai zama guda 14. Wayannan su ne gurare 14 da ake yin sujada, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah.
So za ku yi haƙuri sai gobe idan mun zo sai mu shiga mu ji ita kuma surar me take ƙoƙarin tabbatar mana, me take so mu koya, me take karantar da mu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. So yanzu muna jajibarin tsamiya, gobe za mu shiga jajibari jibi sallah, amma na tafsiri. Na'am. Na'am.
Dangane da sallan tahajjud,
Na'am.
menene goman ƙarshe?
Ban ji ba.
Menene kamar goman ƙarshe kamar yadda za mu shiga?
Eh.
Za ka samu wasu masallatan sun ajiye tarawih baki ɗaya. Wasu kuma za ka sun yi tarawihi sannan kuma can dare su sake yi. Za a ga wasu daga cikin mabiya ɗin wani sai abin ya riƙe shige mishi ya haɗa guda biyu ɗin ne ya yi ko zai zaɓa ɗaya, wanne ne ya fi afdal?
Idan ya haɗa duka biyun, wa za a ba ladan? Ai abu ne wato wasa, abu ne mai faɗi. So ina jin ƙaiƙayi wani ya kira abin bidi'a, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai fahimtar ka kenan, ka gamsu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara raka'a sama da 11 a Ramadan, ko ba haka ba ne? Su kuma wancan sun ce Annabi ya ce salatul laili mathna mathna, biyu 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 biyu, to biyu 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 biyu, daga nan zuwa raka'a 200 ne. So wanda ya ga zai yi yayi, amma ko shakka babu in kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shi ga yadda ya saba yin nashi, ko shakka babu zaka zama kana da ɗoriyar falala. Wanda kuma ya gamsu yayi wancan yayi wancan, babu matsala. Amma ko shakka babu mutane na damun kansu. Sallah ce guda ɗaya, sallah ce guda ɗaya. Wannan tarawih ita ce tahajjud, tahajjud din ita ce tarawih. Suna ne ya bambanta su. Su magabata sun kasance suna dogon karatu, dogon tsayuwa ake yi. Da haka in suka yi raka a huɗu sai a zauna a huta, a huta, a huta, sannan sai a ɗora. To sai suke kiranta da tarawih, hutawa. Za a ɗan sake a ɗan sarara, sannan kuma sai a ci gaba. Sannan tahajjud kuwa daga kalman tahajjada ne, shine kai bacci ka tashi, kai bacci ka tashi. Allah ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yawa kanu qalilan min al-layli ma yahja'u. So ka tashi, shi sa mustabi ne ka dan yi bacci kafin ka tashi kai sallar dare. To sallah ce wadda ana yin ta a farkon dare, ana yin ta a ƙarshen dare, wadda kuma kwaɗayin yinta a ƙarshen dare saboda ya shiga thuluthul lailil akhir, wadda ya tabbata duk dare kashin dare na ƙarshe Ubangiji yana saukowa, sauko wanda ya dace da shi, ya dace da matsayinsa. Yaya yake sauka ba mu sani ba, amma ya ce yana sauka. Zai zo ya kira bayansa ya ce ina mai neman gafara in gafarta masa, ina wanda zai tambaye ni in ansa masa, ina mai wata buƙata in biya masa. Ba wanda zai dace da wannan garabasa sai wanda ya kasance yana faɗake, yana sallah ko yana karatun Qur'ani ko yana istighfari ko yana hailala. So sallah ce guda ɗaya, sallah ce guda ɗaya. Mutane ke damun kansu su rikirkita kansu. So ka je ka shiga tawagar masu yin tarawihi a farkon dare, kuma aka zo za a yi tahajjud, kaga kana da dama, je ka shiga a yi da kai, je ka shiga a yi da kai, babu wata matsala. Babu wani abin nan abin daga hankali ko jin wani taharruci akai. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Cikin tambayar shi malam. Shin sauke Alƙur'ani a cikin sallar
Ya kuri, ina sauri, ya kuri, zan ji ka.
sauke Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe shi ma yana cikin sunna ko dai sauke Qur'ani?
Mene? Sauke Qur'ani. Wato daman akwai lokaci mai falala. Misali yanzu kaga Ramadan lokaci ne mai falala. To idan mutum ya ribaci lokaci mai falala ne karanta Alkur'ani, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ko a sallah ko a wajen sallah, Insha Allah yana kan alkhairi mai yawa. Sai dai ba sunna bace cewa in an zo sallan tahajjud sai an sauke wa mutane Qur'ani. Shi yasa ai mutane ba sa gane ɗanɗanon sallah. Liman zo ka yi wa mutane karatu mai kyau, shafi ɗaya za a dinga karantawa ko biyu ko rubu'i ɗaya ko rubu'i biyu, a ɗan ji an dai tsaya a yi wa mutane sujada doguwa tsaka-tsakiya, ba a zarme ba, a ba mutane dama su gana da Ubangiji, su yi mai jinjina. In an je sujada a jima a yi magana da Ubangiji, a kwance jakan bukatoci. To idan aka zo aka ce to za a yi dogon tsayuwa, dama da yawan mutane ba su san fassarar Qur'ani ba. Sannan kuma maybe saboda tsabaragen sauri wasu ma ba sa jin mai liman yake faɗa. Wallahi mutane suna ban mamaki, ba sa jin me suke faɗa. Kai waye ce sai kun sauke Qur'ani? Ku yi wa mutane ibada gwargwadon nishaɗinsu. Mu da muka riɓe muka lalace, kai za ka iya abin da muka, wallahi ba za ku iya ba. Duk malami ya zo ya zauna a gindin lasufika ya gama surutansa kawai ka ji shi, wallahi ƙarya yake. Wallahi ka tana ce maka wallahi zamanin ya wuce, sai dai a kwatanta. To tunda kwatantawa ne, kai da kake malamin kai ya ka ƙare. Kuma da yawan mutane ba su saba sallan dare ba sai a Ramadan. Shi yasa zaka ga idan ka je masallatin da ake sallar tarawih, ake sallar tahajjudi, wanda yake tara mutane, kawai zaka je kawai kaga wasu mata kawai sun kwanta a titi suna ta bacci suna munshari, wai ta zo neman gafara, ta zo neman gafara ta bige da bacci. So a yi wa mutane sallah cikin nishaɗinsu. Kuma sannan sunnar annabi yana da kyau a dinga nau'anta ta. Mu sai mu makale sai goma goma. A annabi yakan yi 10, yakan yi 8, yakan yi 6, yakan yi 3, ga yakan yi 1. Ta ranar na so mu jijjiga kuma sai mu zo mai raka'a 10 a tsaye ba. Allah tun kana amin, ka san zaka gane mutane sun ji jiki in ka ji an ce wala dhalin, aka ce amin, a to suna cikin nishadi, a ci gaba da turawa, a ci gaba da turawa, za a kai inda za a ce amin, sai dai ka ji amin din a hankali. Wani lokaci kuma addu'an alkanut, sai malami ya zo yi doguwan addu'an alkanut. Ya shaza mutane sun zo da kansu bidiyoyi, kuma a ta wani rairaye rairaye, Allahumma adina fi man hadai, amin. Qur'ani kadai Allah ya ce a rairaya, kakkure na mutane hankali. Qur'ani kadai Allah ya ce a yi tilawarsa, a rairaya shi. Addu'a kai da ka zo za ka roƙi Allah, ana buƙatan khushu'i, ana buƙatan kankanta kai da sassauta murya, kana magana da Allah cikin tawalu. Amma mutane sun mai da shi waƙa, Allahumma da amin amin, har a zo ma inda ba amin din ba amin, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, amin wala kai Allah ka yafe mana. So ni abin da nake cewa a nan shine a yi wa mutane sallah gwargwadon nishadinsu. Misali yanzu ko da izifi ɗaya ko rabin izifi misali, ya danganci yanayin mutane. A yi musu doguwar tsakatsakiyar tsayuwa, a yi musu ‘yar doguwar ruku'i wanda za a ba su dama su tattauna da Ubangiji, a ba su dama su tattauna da Ubangijinsu a sujuda. Baka san wani a nan ne zai samu biyan bukatarsa ba. To an zo kuma tun mutum yana nishadi ya fita a hayyacinsa, sallan ya gaji da shi. Shi ne kake ganin wasu ba sa zuwa sai dare ya raba. An yi nesa da sallan tajidin, kun sha tsayewanku, sai wani ya zo ya shiga tawagan yan amin a ƙarasa da shi. Allah ya fi mana. Na me kake cewa samari?
Akwai waɗanda suka yi a ƙarshen sura bayan da haka cewa za a musu sujadar su ne ko ba za a mai tare da sujadar sallah ne.
A'a, za ka yi musu sujada ne a cikin sallan. Misali yanzu kana karatu, kaga kamar ta suratul A'raf ita ce a ƙarshen sura, da suratul Najm, da suratu Alaq, suratul Alaq, suratu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kaga wannan a ƙarshe suke. Sai yanzu misali ka zo kansu sai ka faɗi ka yi sujada.
In ka miƙe sai ka shiga wata sura, sai ka shiga wata sura, ko aya ɗaya ka karanta daga nan za ka iya sujada, shikenan. Ka gani?
Na cikin tambayar shi.
Na?
Shi ana yin kabbara yayin tafiya ko kuma ɗagowa?
Eh, wannan akwai saɓani na malamai. Wasu na ganin ba a kabbara. Misali yanzu kawai kana sai dai kawai ka faɗi kai sujada, sai kowa ya biyu. Amma zance mafi inganci ana kabbara. Eh, ana kabbara, kabbaran gangarawa da kabbaran ɗagawa. Amma kuma mutum bai yi kabbaran ba yayi haka babu komai. To amma sai dai inda za a samu matsala idan a masallaci ne. Kaga musamman wanda suke waje ba za su san me ya faru ba, za su ji ɗuf ne. To amma wanda suke masallaci sai ga liman ya faɗi za su bi shi, za su ɗaga in suka ji ya ci gaba da karatu sun san ya miƙe. To amma a yi kabbaran shi ya fi. Na'am, na'am.
Kallahu. Na fahimci tambayan da wanga ba Allah yi. Kamar yana tambaya akwai addu'an da ake a sujjada ne wanda
Ok, tambayan addu'a kake yi? Tambayan addu'a kake? To kai ka karo min naka. Akwai wani mutum da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana yana bacci. Imam Tirmidhi da Ibn Majah in ban manta ba sun kawo hadisin, kuma hadisi ne isnaduhu hasan. Yace sai ya mafarki yana karatu sai ya zo wata aya ta sujada, sai ya sujada. Akwai bishiya kusa da shi, sai ya ga bishiya ita ma kawai ta faɗi ta yi sujada. Sai kuma bishiyar take cewa Allahumma aktub li biha ajran waj'alha li indaka dhukhran wa qabbalha minni kama taqabbalaha min abdika Daud. Ta faɗi wannan. In ji sahabin hadisin ya ce sai annabi wata rana sai ya sujada, sai na je yana karanta irin wannan addu'an da wannan mutumin ya bashi labari. Ina fata kun fahimta. To amma duk malamai sun yarda idan mutum ya yi sujada, addu'ar da ake yi a sujada shi za ka yi. Subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, ko subhun quddus, ko subhana rabbil malikil quddus, duk wanda kai mutum zai yi. In so samu ne ma shi ya kamata ka yi, sannan sai ka yi irin wancan addu'ar da aka rawaito. Amma babu wani takamaiman addu'a wanda aka ce lallai in an yi sujudu tilawa shi ake karanta. Daka sujada da ake yi a sujudan sallah shi kuma ake yi. Ka fahimta ko? Na'am da tijo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan kallon bai da lafiya kuma yana amfani da inhaler a cikin
Na'am. Eh. Inhaler. Eh. Azumi. Azumin sa na nan baba. Shi inhaler ba shi daga cikin abin da ke bata azumi. Ina so ku gane duk abin da ake kira abinci ko abin sha ko abin da ike ɗaukan ma'anan ci ko sha ba abinci ba ne, amma an yi shi yana ɗaukan an ci an sha, to in ka yi amfani da shi ya ɓata maka azumi. Amma duk abin da bai ɗaukan ma'anan ci ko sha, don ka yi amfani da shi bai daga cikin abin da yake ɓata maka azumi. Yanzu inhaler wanda mai mura zai yi amfani da shi, ko kuma inhaler na mai asma wanda zai huhura, duk malamai sun yarda galibi yana tsayawa ne iya huhu don ya buɗe ƙofofin numfashi, baya shiga ciki. Haka inhaler mutum yana shaƙa ne ya bubbuɗe jijiyoyin da iska yake bi a cikin hanci. Da haka zance mafi inganci, ko da mutum ya ji makakin a makogoro bai karya masa azumi. Ina fata kun fahimta. Na kun gani, kai ne na ƙarshe tun da kai saurayi ne, ba wani tsoho da zai ƙara tambaya na. Na sallama tsofaffi. Eh, a baba, wannan takardar ba zan ansa ta ba sai gobe. Ka aje a gidanku ko kuma ka bani je in na yadda ita shikenan Allah ya fitar da ni kenan. Dan ba za ka zo ka tambaye ni ba ka ansa ba kuma mu je lahira ni a turke ni. So ka san tambaya ya fa karatu haɗari. Aha, me kake cewa?
Malam, wani bidiyo ne aka yake yawo a social media, wani malami haka.
Eh.
To malamin irin garuruwa haka wanda ake tashin hankali.
Eh.
Za ka ga yana zuwa garuruwan, za su samu da kabari da Ƙur'ani a haɗa kabarin haka, sai a sa a ƙona su ɗan yi zagaye-zagaye haka. Cewa Idan aka yi wannan garin, shi ke nan duk wani tashin hankali an daina shi, malam ni ba.
Wallahi tsafi ne malam, wallahi tsafi ne. Wato ku bari Allah ya kai mu gobe, waye zai tana mu? Malam Umar, ka tana mu, in dai baka da mutuwa yi, ka tana mu. Kai ma gobe ka zo sai ka ƙara tana mu. Wato galibi mutane suna ta'amali da shedanu. Shi shedan yana da ƙa'ida, yarjejeniya ake, me za ku bani? Ce jini zan sha, ko na saniya, ko na jinjiri, ko na mutum, gwargwadon abin da yake buƙata. A'a, wuri nake so a bani. A'a, sallar kaza da kaza nake so a daina yi, ni kuma zan yi kaza. Yarjejeniya ake. Yanzu kai ai mutum ko bai da ilimi yana da hankali. Yanzu misali aka zo da likafani, aka zo da makara, aka zo aka tona rami kamar kabari, aka sa wuta, aka kona, aka ce maganin bandit. To ai shine asalin bandit. Wato mutane ka yi amfani da kwakwalwarka da hankalin da Allah ya baka, wallahi shine bandit din. Eh, ya zo ya yi kidnapping din addininka da 'yan kwabbanku. In gaskiya ne, inda gaskiya ne, kuma mai taimakon ne, ai kana ƙaunan al'ummarka, je ka tattauna kowa bai sani ba don ka yi maganin mugaye. Me ne sai ka tara mutane, me sai an kawo bidiyo an ɗauka a fesa wa duniya, kuma sannan a kaddara kai idan kai, ni in dai ko kai kai a naku garin zai yi ko ba zai yi ba, ka je ka gwada, dan a nan za ka gane ta'amali yake da aljanu. Ƙarya yake malam, tsafi ne. So mutane kawai su ji tsoron Allah, kuma idan ka ji tsoron Allah, Allah zai sa kowa ma ya ji tsoronka. Ai rashin tsoron Allah ya sa kaga duk wasu security agency kaman ba su da amfani, saboda bai ji tsoron Allah ba, balle Allah ya bashi nasara. Inda ana kiyayar Allah, ina gaya maka 'yan sanda biyar, kai ɗan sanda ɗaya ko biyu, wallahi sun isa su bazama duk wani mugu a daji. Amma wallahi ko barikin sojoji za a dire a dajin nan, ba abin da za su yi, ba abin da za su yi. Sunna ce ta Allah, in dai kuna sabansa, ai daman nasara ta shi ce. So in kuna yi mai karan tsaye, to in ba sa'a ba ma sai azzalimi ya rinjaye ka. Saboda in za a zo a gwada kwanji ne tsakanin soja da mabarnaci. Soja na barna, shi daman mabarnaci ne. So yanzu wanda ya fi wani ƙarfi da dabara, shi zai yi nasara a kansa ɗan uwansa. Allah ya kare mu. Ya jama'a, za mu tsaya a nan, lokaci ya riga ya ja. Ga ɗan uwanmu ya dawo. Malam, ban san sunanka ba. Ibrahim, wadda muka faɗa kwanaki na rasuwa ta na mahaifiyarsa da Allah ya karɓi rayuwanta cikin azumin nan. So wadda kuma mun faɗa, mutane sun yi addu'a. So yan uwa, idan an tashi sai kuma a yi masa ta'aziyya. Malam Ibrahim, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafartawa mahaifiyarka, ya sada ta da rahamarsa, ko kuma Allah ya ba ku haƙuri, ya sa ku ci jaraba wanda ya jarabce ku da ita. Duk wanda ya rasa iyaye ko ƴaƴaye ko mata ko ƴan uwa, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bayi da Allah yake baiwa da ‘yantarwa a wannan wata, Allah ya sa duk wannan shekarar mun shiga cikin list ɗin, da mu da iyayenmu da matanmu da ‘yan uwanmu musulmai a duk inda suke. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Allah kar ka kama mu da mugun aikin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a wa tub alaina ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.